27 ga watan 4 2021, Hajiya Binta Adamu Awwal, wacce aka fi saninta da Hajiya 'Yar Mama Mai Gado da Katifa, wacce ta raba ma marayu maza da mata tare da ƙananan yara kayan tagomashi wanda ya ƙunshi atamfofi da gero da kuɗin da za su sarrafa. An dai rabon ne a nan gidanta da ke NO49 Kujama Road, Rigasa a garin Kaduna. Ga ta yadda rabon kayan marayun ya gudana. Wasu daga cikin manyan mata wanda suke da ƙungiyoyi na NGOs na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya, waɗanda suka yi tattaki suka zo tun daga garin Abuja zuwa nan garin Kaduna, a nan Rigasa, nan gidan Hajiya 'Yar Mama Mai Gado da Katifa, inda suka ga yadda wannan rabo ya kasance, inda suka ce ba su taɓa ganin irin wannan rabo da ɗaruruwan jama'a ko sun ce dubunnai suka taru domin yadda aka tallafa musu, aka taimaka musu ba. Ga yadda zantawanmu da su ta kasance.
Hajiya Huraira Maina, na zo wajen Hajiya Mai Gado da Katifa. Ina ta jin labari tana rabo, ta kuma kira ni ta ce yau in zo in gani. Kuma na zo, ido na ya gane mini. Alhamdulillah, wallahi na gani tana taimakon marayu sosai. Ga mata ga yara nan marayu, ana nan ana ta taimako, tana ta bayarwa, wallahi alhamdulillah. Eh to, Ubangiji Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya bata ƙarfi. Waɗanda suke da ƙarfin yi ba su yi masu ma, Ubangiji Allah ya ba su dama su yi irin abin da Hajiya Mai Gado da Katifa take, saboda Allah gaskiya tana taimakawa.
Sunana Amina Halilu. Na yi farin ciki matuƙa don ba kowane yake da zuciyan yin haka ba. Masu hali da masu mukamai inda za su yi haka, da ba za mu fada cikin wannan talaucin ba. Kaga yanzu Allah ya rufa ma mata asiri, ta rufa musu asiri, sun samu kayan sallah da kayan abinci. Allah ya saka mata da alheri. Muna roƙon manyan 'yan siyasa da manyan 'yan gwamnati, irin wa'annan su masu gado da katifa su ya kamata a taimaka musu, don su ma suna taimaka ma jama'a. Don sako-sako ta san ko ina, kuma mata suna ta yabo daga waje har ciki. Allah saka da alheri.
Wasu daga cikin marayu maza da mata, ga yadda zantawanmu da su ta kasance, inda suke ma addu'a ga Hajiya 'Yar Mama Mai Gado, inda suka ce sun gode akan wannan tallafi da ta musu.
Mu makocanta ne, bata kyamaci na kusa ba, bata kyamaci na nesa ba, ta hada duka, sun kuma amsa kiranta, kuma mun zo mun karɓa da na marayu da numa tsofaffi. To don haka mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara buɗe.
Isa, mun gode ma Allah, ka saka da alkhairi, Allah ka sa ta fa haka.
Sunana Amina Ibrahim. Alhamdulillah, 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 muna godiya ga Allah, ga Hajiya 'Yar Mama da take tallafa mana akan wannan al'amura da muke. Allah shi karo buɗe, Allah shi ƙara mata ɗaukaka akan wannan al'amura da take ciki. Allah ya ƙara kare mu daga sharrin makiyan baki ɗaya.
Fatima Abdullahi Banifiya, Hajiya 'Yar Mama Mai Gado da Katifa. A ta yi gode, ta yi doniya, ta yi ma jama'a kuma ta yi mun. Mbe mai Hajiya 'Yar Mama na ji ƙungiya nan kuma gaskiya ma ji kyakkyautawa, ma ji a marayu, ma ji yayi. Sokwa biyu dide, sokwu ga alheri, sokwa shagulwe, amina wuje jiya nene sokwu lugwa su di jiya ya ndoji. E ma ci na yi lade tuna sokwa ladu tsuwa.
Wani malami ya yi nasiha tare da jan hankali akan mahimmancin taimakon maraya a wajen wannan taro.
Kuma kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, duk wanda ya yaye ma wani mumini bakin ciki daga bakin cikin duniya, to shi ma Allah zai yaye masa bakin cikin gobe kiyama. To muna roƙonka ya Ubangiji, muna kuma tawassuli da wannan wata mai albarka, yadda wannan baiwa taka ta tara marayu da marasa ƙarfi don tallafa musu a wannan gida na wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Muna roƙon ya Ubangiji ka yaye mata baƙin cikin duniya da lahira. Allah, duk abin da take nema, ya Ubangiji, ka shige mata gaba, ka kare ta daga kaidin makiya da mahassada. Ya Ubangiji, muna tawassuli da wannan ibada da muke gabatarwa, musifun da muke fama da su a wannan yanki namu na arewa, Allah ka ɗauke mana shi.
Ita ma mai gayya mai aiki, Hajiya Binta Adamu Awwal, wacce aka fi saninta da Hajiya 'Yar Mama Mai Gado da Katifa, ta bayyana makasudin wannan tallafa ma marayu da ta yi.
Wannan kaya zan raba ne don Allah, zan raba don Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shekara na biyu kenan yanzu, wancan karan an yi a wancan ɓangare ne, amma ya shi bare da bana.
Ina bayarwa ne na neman lahira ta da kiyama ta, kuma ina neman wa iyayena da yan uwa da abokan arziki da ƴaƴan da na haifa, zuri'a ta, a taya mu da addu'a da kowa da kowa ma general. Ni ina yi dan Allah ne, na ba da ne dan Allah, kuma zan ina badawa dan Allah. Amfani da dama ka kafin ta kubce, dan ta kubce zaka koma kana da fata bai in ko ka taimaka ma wasu, wallahi ko ba rayuwarka wata rana zai ce ai ko wancan ta taba taimaka mana, a taimaki zuri'arta ko cikin ƴaƴa ko jikoki ko tattaɓa kunne. To baka taimaka ba ka tafi, wa zai taimaki naka? To saboda haka shi yasa muka koma fuskar Allah, muka dawo hanyar Allah. Yanzu Allah muke ba wannan kaya, darajar wannan wata da Allah ya kama cikin shi na neman tsira da neman lada, shi da zan ba da waɗannan kaya ga marayu, marasa iyaye da gajiyayyu, irin tsofaffin da irin wanda ba su da abin da za su abu. Shine ma yara matasa marayu zan ba su abinci ne, zan ba su atamfa kuma da za su ɗinka. Wanda Allah ya ciyar gero a marayun zan ba shi gero, wanda Allah ya ciyar atamfa zan ba shi. Dan Allah an ba su a taimaka a ɗinka mai yara na kan uwar yaro je kuma tana goyo da atamfar. Ni na ba ne ɗinka yayi wasa dan a samu lada. Akwai kuma atamfofi da zan ba gajiyayyu, su ma su je su ɗinka. A ci gaba da yi mana addu'a dan girman Allah, dan girman Allah. Ni na ba da wannan kaya dan Allah ne. To wannan kaya na wani na kashin kaina, ni na nemo kuɗin su, ni na aje abuna kuma na sai waɗannan kaya. Zan taimaki gajiyayyu a matsayina na Hajiya Yar Mama mai gado da katifa, kuma binta da ma'awwal. Na gode.
To sai in ce ƙalubale ga masu hannu da shuni da 'yan siyasa, domin sai mai zuciya ne yake tallafawa. Ibrahim Abubakar Gasa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye.